IBB University za a yi mata teaching hospital a cikin wannan gari namu. So jama'a, mu sani babu da abin da muke da buƙata mai ma wannan bawan Allah shine addu'a.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Musa D Sarkin Kaji, wanda aka fi sani da suna Labaran SK, wato jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC a jihar Niger. A bisa ga duba da la'akari da irin yadda muke ciki a siyasance, za mu iya tunawa, idan ba mu manta ba, a lokacin da ake ta gwagwarmayar neman zaɓe, jam'iyoyi daban-daban sun fito suna tallar hajarsu, har ya kai ga munzilin da akwai wani abokina, abokin tafiya na, wanda muke kira da suna Ability, wanda mun yi gwagwarmaya da shi, kuma akwai maganganu da dama wanda suka fito a bakinsa da wanda suka fito a bakina a mazauninmu na 'ya'yan jam'iyya kuma 'ya'yan 'yan siyasa. Mun tabbatar da wannan lokaci lokaci ne na gwagwarmayan tallar haja. To amma a yanzu idan muka yi la'akari, za mu gano da cewa irin maganganu da na yi da irin maganganu da ya yi, Allah cikin ikonsa Allah ya ansa na ɗaya daga cikinmu. Wato bi ma'ana Allah ya ansa kuka da roƙo ta jam'iyyar APC, Allah ya ba APC nasara. To yau muna kira ga mai girma Ability da ya taho ya buɗe ƙoƙarsa domin ya taho ya shiga jam'iyya ta APC. Kamar yadda za mu duba a baya, ya furta cewa mai girma tsohon gwamnan jihar Niger, Dr. Abubakar Sadiq Sani Bello, shi sai ya dawo da shi jam'iyyar PDP. To yau sai gashi cikin hukuncin Ubangiji Dr. Abubakar Sadiq Sani Bello shine zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokoki, ko in ce ɗan majalisar dattawa da wannan yanki a birnin tarayya. To bayan shi akwai jigajigai 'yan jam'iyyar PDP wanda cikin hukuncin Ubangiji, duba da yanayi da hange na irin kamun ludayin sabon gwamna, wato Right Honorable Umar Muhammadu Bago, irin yadda ya ɗauki ragamar canza salon jihar Niger ta fannoni daban-daban, za mu gane cewar wayannan 'yan jam'iyyar PDP sun yi tunani, sun yi hange, suka ce bari su dawo domin su malata su gudunmawa don a yi wannan al'amari tare da su. So don haka muna kira ga mai girma Ability da sauran 'yan jam'iyyar PDP wanda suka rage ba su shigo cikin wannan jirgi na Annabi Nuhu ba, wanda direbanta shine Right Honorable Umar Muhammadu Bago, ya taho mu yi wannan, kar a tafi a bashi a baya. Domin mai girma gwamnan jihar Niger a yanzu mun gane da cewar mutum ne jajirtacce wanda a rayuwarsa babu abin da ya sa a gaba irin ya ga ya kyautata wa al'umma ta fannoni daban-daban. Za mu gane da cewar salo da ya ɗauka wurin tabbatar da ya bunƙasa cibiyar gwamnatin jihar Niger, wato cikin garin Minna, ta zamto wato wata ɗaya daga cikin a hedkwatoci na Najeriya wanda ake tunƙaho da su. Kuma a yau idan wanda bai sani ba ya ja kansa ya tuka mota ko mashin ko da kafarsa ya tafi Cancaga, zai ga irin yadda aka fara shimfiɗo sabuwar titi wanda za ta shigo cikin gari. Baya ga nan, idan muka sake duba, za mu ga cewar IBB University za a yi mata teaching hospital a cikin wannan gari namu. Idan muka sake la'akari, za mu ga cewar akwai ababe da dama wurin ɓangaren noma da ɓangaren makarantu da ɓangaren tsaro da ɓangaren ainihin kiwon lafiya. Wannan bawan Allah bai zauna a nan ba, yana kuma iya gwargwadonsa. So jama'a, mu sani babu da abin da muke da buƙata mu yi ma wannan bawan Allah shine addu'a. Mu goya masa baya, mu bashi duk abin da ya kamata mu bashi na goyon baya, domin akwai jini a jikinsa, akwai kuma zuciya, akwai kuma yaƙini da ya kanar ganin cewar ya tabbatar da al'ummar jihar Niger sun amfana da wannan mulki nasa. Mutane irin su Ability da sauransu su taho mu tafi tare. Akwai sauran kannanmu wanda suke wasu jam'iyyoyi da abokanmu da iyayenmu, duk sun taho sun shigo wannan jirgi. To muna roƙonsa da shi da sauran magoya bayansu su taho mu tafi tare, domin mu tafi a cikin wannan tsintsiya maɗaurin mu guda.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.